Burge mutane.
Da hoton
Misali, yanzu wannan mutum ne a zaune a tsugune ko da damusa, wanda hoton ya yi kyau sosai. Sannan kuma nan ga wani na shi ma ya yi kyau sosai.
Misali haka, wannan hoton
Ga wani, ga hotuna nan kala kala kala. Yanzu kaga ya yi kyau sosai hoton, sannan kuma ya ba da ma'ana daidai da kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a kamar yadda muka saba a koda yaushe mukan kawo muku bidiyo na technology. Hakan yau ma game da sabo, amma wannan ya san cewa zai mata muke ko a wani lokaci za ga irin kana so ka ɗauki hoto, ko kuma baka da background mai kyau, ko kuma ka ɗauki hoto a irin wajen da idan ka ɗora za ga irin wajen bai kyau sosai ko kuma abu nan. A yau na zo mana da wani sabon salo wanda za ka ɗauki hoto ka nuna kamar a cikin Dubai ka ɗauki hoton, ko a irin Makka, ko a Madina, ko a cikin Malaysia, ko a cikin India, ko a cikin London, ko a cikin, za ka iya ko a waje kamar a cikin wata ƙasa, ko a cikin wani babban otal, ko kuma a cikin wani waje na huta, wanda idan kana ɗaukar irin wannan hotuna kana gyara su, kana dakan ka ɗora a dakan posting a Instagram haka, a social media sauransu, za ka kana janyo followers na kana samun masu yi maka liking da yawa, saboda yana da kyau sosai, wanda za ga hotuna ne wanda wasu mutane da yawa suka yi a ƙasashe daban-daban. Kai kuma za ka iya zuwa kai replacing ɗinsa, ka ce wannan mutumin, ka dawo kai ne wannan mutumin, ka sai ta yi daidai da wajen, wanda in ma mutum ba sani ba zai ɗauka cewa eh, kamar a wajen ka ɗauki hoton, musamman in mutum ba ya saba da irin harkar wannan editing ba, mutum zai tunanin kamar a wajen ka ɗauki hoton. Ok, da farko kafin mu je cikin bidiyon, idan wani farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kan ka samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ok, kai tsaye ba tare da na cika da surutu ba, mu je mu ga bidiyon. Da farko zan shiga cikin application ɗina. Da farko zan shiga cikin application ɗina kamar haka. Sunan application ɗin shine PQ. Ok, sunan application ɗin me shine PQ. Yanzu da nuna ku application ɗin shine na idan ka shiga cikin Play Store zaka wannan shine application ɗin ka yana PQ. Za a rubuta PQ, sannan kuma akwai abubuwa da dama a cikin sa. Ok, kai tsaye yanzu zan shiga cikin application ɗina mai suna PQ. Idan na shiga cikin kamar yanzu haka, bari in danna. Idan na shiga misali, akwai abubuwa da dama da yake nuna min a farko kafin na zo nan wajen. Ok, kai tsaye zai yana min wannan irin su ne hotunan da aka yi. Zan zaɓi irin hoton da nake son da je replacing ɗinsa wanda zai matuƙar burge mutane. Misali yanzu wannan mutum ne a zaune a tsugune ko da damusa, wanda hoton ya yi kyau sosai. Sannan kuma nan ga wani hoto na yan ball, shi ma ya yi kyau sosai. Ga wani, ga hotuna nan kala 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 da dama da dama, wanda idan ka replacing zai matuƙar yin kyau, sannan kuma zai burge wasu mutanen ma da dama. Yanzu wannan duk hotuna ne, wannan ga tallan suna sawa sakamakon application ɗin ba na kuɗi ba ne, ko kuma ana biyan kuɗi, amma mutum zai iya kwana 3 yana amfani da shi, ko kuma mutum ma zai iya amfani da shi haka. Nan ga sunan kala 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 kala, mutum zai iya zaɓa irin wanda yake so ya ɗora, sannan kuma zai matuƙar burge mutane. Kowane ka shiga a cikin su za ga akwai kaloli da dama a ciki. Misali yanzu, misali na shiga cikin wannan, idan na shiga cikin wannan za ga akwai wasu hotunan wanda suke da related da irin wannan hotunan a ciki. Idan misali a ga wannan, za ga guda biyu ne a ciki, akwai bayan wannan, akwai kuma wannan shi ma is related da wancan hoton na farko da muka fara nunawa. Ok, akwai wannan kai ga ciki zaka ganin hotunan sun irin hotunan sun hawa irin 10 haka ko 15 ko da sauransu da haka, wasu bakwai, wasu sun haura 10 kuma. Ok, yanzu misali a ce wannan ne, bari ɗauko background ɗin da zan ɗauko misali in gwada, ko kuma in gwada yin hoton a ciki. Misali yanzu ɗauki wannan, misali na ɗauki wannan, za su ba ni dama su ce zan iya gwadawa, zan iya ɗauko hoton da nake son ɗora wanda zai yi daidai a wajen. Ɗora tun da background ne, sannan kuma zai ɗauke shi je ɗora shi a kaman wallpaper ko kuma a abun nan. Yanzu ya nuna min hotuna na kamar haka. Misali yanzu haka zan buɗe su kamar yadda ake so. Zan buɗe hotunan kamar haka. Yanzu misali a nan zan buɗe hotuna na kamar haka. In na buɗe su, zan janyo su kamar haka. Da yake can baya akwai mutum ne, shi yasa nan ma ya ƙara buɗe ya nuna abun nan. Misali Ajiye su a nan gefe tunda zai fi yin kyau, tunda hoton a haka aka yi shi. Misali haka, wannan hoton za ga irin ya ɗan yi kyau haka, ya yi ɗan bada ma'ana yadda ya kamata. Ok, misali haka idan na bar shi haka, kaga cewa hoton zai ɗan yi kyau. Sannan hoton sai in na gama, misali bayan na gama wannan, misali bayan na ɗauko wani na ƙara wanda yake na mutum ɗaya kaɗai. Misali ban ƙara gwada wani. Bari in gwada wannan gayan wanda ya ɗauka shi kaɗai a nan wajen, sai in ɗauko wani hoton wanda zai yi daidai da wannan abu ɗin. Misali bari ya buɗe. Wannan shine hoton, bari in ɗauko wani wajen, ko kuma irin cikin Dubai, ko cikin babban waje, ko kuma cikin filin ball, ko cikin wasu abubuwa dai wanda za su ja hankalin mutane, irin wanda suke bin social media da sauransu, sun ka danna ka like, sannan kuma ka samu followers da yawa. Ok, duka duka anan na kawo ƙarshen wannan bidiyon na. Sannan ka kuma da yi mana subscribe da like da share. Ta haka ne za mu ci gaba, ta haka za mu samu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi makamantan irin waɗannan. Ƙarshe anan nake cewa hadawa salam.